الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Laraba, 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 21 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan ba su manta ba, kamar yadda muka sani cewa wannan littafi yana karantar da mu in kana yi da gaske ka tsaya ka yi da gaske. Wannan tafarki na salafiyanci tafarki ɗaya tilo kenan tabbatacce wanda Allah madaukin sarki kaɗai bai karɓan ibadan kowa sai a ƙarƙashin shi. Shine ka bi Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai kaɗai. Idan Ƙur'ani ya zo, in hadisi ya zo, ba za ka fassara ko ka fahimce su da fahimtanka ko fahimtan shehinka ba, sai dai a ƙarƙashin fahimtan annabi da kuma sahabbai. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa mu ji tsoron Allah. Da yawa yawan mutane sun samu kansu a cikin matsala, suna cewa suna bin wannan manhaji, amma suna ma manhajin hawan feda. Wa minhum man ya'budu Allah ala harfin, ba su tsaya a doron manhajin ba. Wasu kuma sun shigo manhajin, abubuwan da suka kawo su daban-daban ne. Akwai mutumin da kawai abin birge shi, shi ɗan yayi ne. Kasan shi ɗan yayi haka yake, ana cewa kaza ma ta canza zani, to shi ma zai canzo nashi. An gane wannan da kyau ko? Akwai 'yan yayi a cikin manhajin. To waɗannan 'yan yayin ƙoƙari muke yi su ma a nuna masu manhajin don su zauna. Akwai kuma waɗanda su kawai sha'awa abin ya ba su. Kasa akwai wanda zai baka abu, zai baka sha'awa na yanzu ko ɗan anjima, in ya ishe ka kuma kai gaba abinka. To da waɗannan da 'yan yayi duk kusan tafiyansu ɗaya. An gane wannan da kyau? Akwai kuma waɗanda cin da sun ga matasa ne zaryan a cikin harkan, to tsammaninsu harka ce ta hamasa, harka ne a zo a motsa. Mun gane wannan da kyau ko? In wane magana a daki hancin shi. To akwai wanda su abin da ya kawo su kenan, sun ɗauka haka ne. To duk daga cikinsu wanda ya duba ya ga ba haka ba ne, to akwai yiwuwan shi ma sai ya saka samfu ya tsere abin shi. To su ma ƙoƙari yake a fahimtar da su. An gane wannan? Akwai kuma wanda waɗanda ke kewaye da shi gaba ɗaya suna cikin manhajin, to sai ga a'a, to za a yi kaso babu shi, kawai shi ma sai ya shige. Kun gane wannan? To shi ma wannan yana da buƙatan a san manhajin a koya mashi. Akwai kuma waɗanda suka shigo cikin manhajin don neman abin rayuwa. Mai yiwa ƙila a cikin manhajin kuna da wajen sana'a. An gane wannan? Da za su samu ɗanyen da za su rayu. Yau da za a kulla wajen sana'an, ƙila ma sun bar manhajin kenan, ƙila ka same su sun koma addinin iyaye da kakanni. An gane wannan da kyau? Akwai kuma waɗanda kawai sun shigo manhajin ne don su ɓata shi. Na gaya muku, kawai don su ɓata shi. To ko waɗannan sun fi kowanne haɗari. In ba ku tsaya kun fahimce su ba ko, to ku tabbatar da cewa sai sun rikita muku al'amuranku. Domin ba za su ce muku za su ɓata ba ne, maganganunsu ne da ayyukansu kawai zai lalata shi. An gane wannan? Shi yasa mu ji tsoron Allah. Wannan manhaji ne da zai koya mana daidai da sakace in za ka yi, in ka ci abu ya makale maka a haƙori, ya ake yin shi.
Ba kawai za ka nemo kawai katako ne ka kama ƙaƙabawa a bakinka kana kakkartawa ba. Ya ka ce a sunna ka yi, sai an gaya maka wannan. Wai so ake ka haƙura ka ɗaga hannu, hands up, kai ma annaba haka kawai sai yanda yi da kai. A cikin manhajin na haka ake son ka zama. Ba annabi yana eh kana a'a ba, kana wannan kawai to ka fita. Jama'a an gane? Yasa idan ranka ya ɓaci sai an gaya maka ya manhajin ya ce ka yi ɓacin rai. In kana cikin farin ciki ya manhajin ya ce ka yi farin ciki. Duk sai an koya maka. Ba kawai ana sakin abu ne kawai kowa ya je abin da ya ga dama. In haka ne to ɗan shi'a kenan ka zama. An gane? Ɗan shi'a ne kawai inda ka ce kana son Imamu Ali, kana son Imamu Husaini, kana son Mahadi, shikenan kun kaifa mata sha. Duk yanda ka so ka zama kawai ka zama. Wannan manhajin ba haka yake ba. Kullum sai an ce maka ba kyau, kullum sai an ce maka da kyau. Kana yunƙura sai a ce tsaya, haka manhajin ya ce. To kenan jama'a, ku da kanku za ku ce zuwa yanzu ne kuka fahimci asalin abin da ma Malam Albani ya ƙarasa rayuwan shi a kai. Yana fa kiran mutane ne zuwa ga wannan abin fa. An gane? Shi ne dalilin da ya sa ya saka littattafan nan irin su Hikiba, irin su Kitabun Shari'a, irin su Sharhu Sunna na Bagawi da kuma Sahihu Muslim. Kun gane wannan? Wallahi saboda wannan ne. Don ku gane ya manhajin nan yake. Don mafi yawancin waɗanda suke cikin manhajin ma ba su san shi ba. An gane wannan da kyau ko? To a hankali a hankali na fara fahimtar mutanenmu sun fara ɗaukan hannu, sun fara fahimtar inda aka sa gaba. Ko natsuwan mun ka kalla kai ka san akwai manhaji a cikin shi, natsuwan kawai. Domin harkan tana nuna mana kuma tana koya mana son juna da kuma ba juna uzuri. Kalli yadda sahabbai suka haɗu a Madina, ba dangin iya ba na baba, amma suka so junan suka haɗe gam. Dole muka ce za mu zauna a tare sai mun yi haƙuri da juna. A cikin manhajin nan annabi yana gaya mana mumini wanda yake mu'amala da 'yan uwan shi mumine yake haƙuri a bisa cutar wanda suke mashi, ya fi muminin da bai mu'amala da mutane, in kuma an tsokane shi ya saki wuta, shi ba shi da haƙuri. Mumini ne amma kuma dai ga dai shi nan ga irin shi. To ba mu san irin waɗannan masu imanin. An gane wannan da kyau jama'a? Allah madaukin sarki ya taimake mu. To malam yana mana sharhin sunayen Ahlus sunna ne. Mun ji Ahlus sunna ma'ananta ko? Mun ji ahlul hadis, mun ji ahlul athar ko al athariya. Ka haddace wannan kwakwalwanka ne. Rabi'an, na huɗu malam ya ce alfirqatun najiya. Alfirqatun najiya ai annajiyatu minan nari. Annajiya min al'aish annar, waɗanda za su tsira daga wuta. Haisu stasna annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun tabbata haka ne yayin da annabi ya togace su, lamma zakaral firaq, yayin da ya zo yake faɗin ƙungiyoyi, wa ƙala ya ce kullu hafin nari, su duka 'yan wuta ne. Annabi ya ce al'umma za su rabu gida 73, za a rabu gida 73. Kuma ƙur'ani ya ce kan mu rabu. Kuma ƙur'ani ya ce duk wanda suka rabu ba ruwan annabi da su. Al'umma sai suka kasu gida 73. Wannan 73 a jikin guda ɗaya ne suka ɓalle. Kun gano wannan? Duk wanda ya ga ya isa kawai sai ya ɓalle daga jikin ta annabi. Duk wanda yake ganin wuyan shi ya yi ƙarfi sai ya ɓalle daga na annabi. Haka suka yi ta ɓaɓɓallewa, suna ɓallewa har sai da suka zama 72. Sai annabi ya ce kullu hafin nari, su duka 'yan wuta ne illa wahida, sai ɗaya tilo, ya'ani laisar finnari, ita wannan ƙwaya ɗayan ba ta daga cikin waɗanda ƙarshe za su afka wuta. Yasa duk lokacin da wani ya bunƙasa ya ja tunga ya ce zo mi nan, ka ce a'a, ina nan a cikin aljama'a. Ibn Taymiyya haka ya ce Ahlus sunna wal jama'a. Su abin da yasa ake ce musu ma Ahlus sunna, saboda su duk inda suke curuwa suke waje ɗaya, ba sa rabuwa sam.
An gano wannan? Ko ɗakin cin abinci suka shiga, su suna nan a waje ɗaya ne. Duk inda suka je suna nan a dunkule waje ɗaya. Su ba sa karkasuwa wannan yin ba sa yi. Kun gano wannan da kyau ko? Su kuma ahalul bida su ne aka sani da me? Da tafarruq, rarrabuwa, yan bid'a. Amma ahalus sunna ba san su da haka ba. Su ahalus sunna annabi ya ce kal jasadul wahid, kaman jiki ɗaya ne. Iza ta da'a udun, idan gaba ɗaya na ciwo, ta da'a lahu sa'irul jasadi bil huma was sihir, sai sauran jikin gaba ɗaya kama ciwo. Wannan su ne ahalus sunna wal jama'a. An gane? To gashi a ƙasa mala ya ce akhadan min qawlihi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi hadis iftiraq. Ya ɗauko wannan ne a cikin hadisin rabuwa. Kana jin an ce hadisin liftiraq, kawai ka san wannan ne. Yahudu sun kasu gida 71, annabi ce 70 yan wuta ne, ɗaya ne yar aljanna, wanda Musa da sabon shi suke a kai. Nasara sun kasu gida 72, annabi ce 71 wuta, ɗaya ce kaɗai wanda Isa da sabon shi suke a kai. Ya ce al'umman shi za su kasu gida 73, biyu 'yan wuta, ɗaya ce kawai 'yan aljanna. Ita ce hadisin liftirak. An gano wannan da kyau ko? Duk irin wannan rarrabuwan da mutane suke samu suke yi ko, wallah ku daina, kar kuma ka sake ka shiga, saboda a cikin manhajinmu ba irin wannan shige-shigen. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. To hadisin na da tsawo. Annabi ya ce wa inna ummati sataftariqu ala 73 firqa. Ya ce lalle al'ummata ita sai ta kasu gida 73, kullu hafin nari, duka wuta, illa wahida, sai ɗaya gyal, wahiya aljama'a. Wahiya aljama'a, su ba sa rabuwa sam, ko ba sa bin masu rabuwa. An fahimci wannan da kyau ku? Wa fi riwayatin ukhra, a wata ruwa ya ce ma ana alaihi wa ashabi, rundunan da ni da sahabbai na muke a kai su ne kaɗai wanda za su yi nasara. Qala Sheikh Al-Hafiz Al-Hakami fi Ma'arij al-Qabul. Al-Sheikh Al-Hakami ya faɗi a cikin littafin Ma'arij al-Qabul, juz'in farko, shafi na 19, ya ce wa qad akhbara sadiqul masduq, hakika annabi mai gaskiya abin a gazgata shi tilas, annal firqatan najiya hum man kana ala mithli ma kana alaihi huwa wa ashabuhu. Ita wannan alfirka annajiya wacce ita ba ta ba wutar Allah, to ita ce wacce duk wanda ya makale mata to yana akan abin da annabi da sahabbai ne suke a kai. To jama'a, sai mu tsaya mu kalli kanmu don Allah, abin da muke yi da sunan addini, abin da muke da sunan ibada, abin da muke da sunan mu'amala, irin ɗabi'un da muka ɗabi'antu da su, don Allah wannan shine ɗabi'u da mu'amala da ibada da aƙida da zaman tare irin na annabi da sahabbai? Don Allah shine, ko mun gurɓata da wani abu? An gurɓata ko? Sai muka ce kun salafiyan alal jada, komi a cire kawai, kaza a cire, a cire, a cire, duk za mu kawo wannan wajen, komi a cire, a koma a zaman ɗan salafiyan na gaskiya. An gane wannan da kyau ko? Duk wani abin da aka shigo da shi babu, ba shi a ciki. Yanzu duk waɗannan sare-sare da harbe-harbe, tashin bama-bamai da kashe mutane haka siddan, haka annabi da sahabai? Eh, kawai ku je ku samu mutane a masallaci ku kashe, ku je ku samu mutane a coci ku kashe, ku je ku samu mutane a kasuwa, tashar mota ku kashe, akan hanya mutane ba su tsira ba, suna gidansu ba su tsira ba. In an taɓa mutum ya ce ya fito jihadi, ya fito aikin Allah ne, sai a ce haka annabi ya yi. Har fada-fada suka zo suke kwana 17 a masallacin manzon Allah ba, ya muƙabala da su, annabi ke masa abinci, shi ya ba su wajen kwana, shi ke masu komi. Suka zauna aka yi muƙabala, annabi ya ƙolin ƙoli da su, ya kifa su da ƙasa, ya ƙore su. Da suka ji zafin kaye sai suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in, Allah ma bai taba ma wani wahayi ba, duk wanda ya ce Allah ya mai wahayi ƙarya yake yi. Fada ya ji zafin kayan manzon Allah. Annabi sai ya natsu, sai ce qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. To littafin da aka saukar ma Annabi Musa, cewa fa kuka yi duk.
Duk wanda ya ce ma an mai wahayi ƙarya yake, to Musa fa? Suka ce har shi maƙaryaci ne. Yan biɗa kenan. Kun gano wannan da ke ko? Suka ji zafin kayi. Ya ce a'a, a tauran da kuka mai da shi kayan tireda, suka ce har ita ma ƙarya ce. Duk sun yi wannan ne saboda samu daman ƙaryatawa Annabi Muhammadu. An gano wannan da kyau ku? To waɗannan ne Allah ce kan mu zama irinsu. Wala takunu, kar ku kasance kamar mushrikai. Min alladhina mi farraqu dinahum wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kar ku sake ku zama haka, kar ku kuskura. Duk wanda ya sake shiga wannan zai sa kanshi a cikin fitina. Allah shi kyauta. Malai ce khamisan, suna na biyar, at-ta'ifatul mansura. At-ta'ifa al-mansura duk Ahlus sunna yake nufi. Wa hadhihi tasmiya ma'khudhatun min qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan sunan an ɗauko ne daga maganan Annabi fi hadisin Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, a hadisin Mughira dan Shu'ba, Allah ya ƙara mashi yarda. Annabi ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina hatta ya'tiyahum amrullah wa hum zahirun. Ba za a gushe ba, akwai wata al'umma daga cikin al'ummata wacce za su bayyana akan gaskiya, za su ta gwagwarmaya akan gaskiya har sai umarnin Allah ya zo masu, shine har su mutu kuma suna cikin buwaya da ɗaukaka na addini. A wani ruwaya na wannan hadisi Annabi ce la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum. Duk wanda ya ce ya yi tawariya daga gare su, ya janye shi, ba zai cutar da su da komi ba. Yanda ake gane ta'ifa mansura kenan, kuna tafe sai wasu suka fanɗare, sai a duba a ga fanɗarewansu ya cutar da tafiyanku, a to ku ne ta'ifa mansura. Kasancewan sun ware daga gare ku sun koma gefe, su sun cutu, eh to ƙungiyar 'yan bida'a ne. An gano wannan da ke ku, 'yan bida'a ne su. La yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum, baya abin da ke cutar da su. To Ahlus sunna kenan, ta'ifa al-mansura. Wannan hadisi ma ya ce wa qad akhta'a man farraqa bayna ta'ifa mansura wal firqatun najiya. Wanda ya ce ta'ifa mansura da alfirqatun najiya suna da bamban da juna, ya ce yayi kuskure. Wa innahuma shay'un wahid. Ta'ifa mansura ita ce alfirqatun najiya, amma duk sunayen ana kiran Ahlus sunna da su. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sadisan, na shida, as-salafiyya aw as-salafiyun. As-salafiyya ƙwace as-salafiyuna nisbatan lissalaf, wannan dangantawa ne zuwa ga magabata. Wasalafu fil lugha, idan aka ce salaf a yaren Larabci, jam'u salifin, jam'i ne na me? Salif. Wasalifu almutaqaddimu, shine wanda ya gabata. Wasalaf aljama'atul mutaqaddimuna. In aka ce salaf, wasu jama'a ne waɗanda suka gabata. Wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da haka ne a qawluhu subhanahu wa ta'ala, maganan Allah madaukin sarki da ya ce faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin, mun sanya su zama magabata abun koyi ga 'yan baya. Aya ta 56 cikin suratul Zukhruf. Kenan mu su wane ne salaf ɗinmu? Annabi da sahabbai. Su abun koyin mu? Annabin sahabbai. Wane ne aka ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun? Shine manzon Allah, jagoran salaf. Mu kuma me? As-salafiyya. An gano wannan da kyau ku? Allah shi taimake mu. Qala al-Baghawi fi tafsiriha, al-Imam al-Baghawi da ya zo fassara wannan aya a cikin littafin shi mai suna Ma'alimu Tanzil, ya ce as-salaf man taqaddama min al-aba. Ubanka ma da ya wuce da baban babanka salafinka ne a dangin gidanku ko?
Waja'alnahum mutaqaddimina, muka sanya su su ne magabata, liyatta idha bihimul akhirin akhirun, saboda 'yan baya su wa'azantu da su. Shi yasa kullum nake gaya mana mu ɗauki izina ga waɗanda suka gabata, kan mu kuskura mu bari a ɗau izina daga wa? Daga kanmu. In ka bari aka ɗau izina daga kanka ko ka shiga uku. Ka ɗauki izina daga wanda ya gabace ka, sai Allah ya taimake ka. Ina fatan mun gane. To yanzu muna ɗaukan izina ne daga waɗanda suka gabata. Yanzu a cikin mako wanda zai yi kafirci kamar Abu Lahabi da Abu Jahal, kaga mun ɗauki izina daga can ko? Akwai wanda zai yadda a cikin addinin nan ana tafiya da shi salin alin ya ɗauko munafinci irin na Abdullahi ɗan Ubayyu, bai ɗauki izina ba? Yanzu ya za mu yi sakaci ba za mu yi aiki irin na Abubakar ba, irin na Umar, irin na Khadija, irin na Aisha, su Abdullahi ɗan Umar, su Ibn Mas'udin, su Ibn Abbasin, su Anas, su Amr ɗan As, da sauran waɗannan bayan Allah na ƙwarai, don su zama mana abun koyi da kuma wasu su zama mana abin ɗaukan izina. Nan ka ce ma bari kai munafincin, ga fili ga mai doki ta yi, kai ta yi. Akwai ranar ƙin dillanci, ran da aka ce an buga maka gangan tafi lahira, to kuma akwai abin da za ka ƙara yi. Ina Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul, ina makircin nashi, ina latun fiƙi wala man inda Rasulullahi da yake faɗi, ina maganin da yake cewa la in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna a'azz min hal azal, tana ina? Kullun ya tsuguna ba wanda yake cin mutunci zaga sewa sai manzon Allah. Waɗannan alaromomin nan masu manya-manyan ciki, masu yawanci sai tsoro a wajen yaƙi, yan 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 yan. Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Wai yau sai a samu waɗanda suka ce suna addini, wannan kuma ita ce ɗabi'ansu, zagi mutanen kirki, cin mutuncin mutanen kirki, haka siddan mutlaqan. Me dalilin ku na wannan? Su ma ban sani ba, kawai su da yin iskan gari ne. Kun ga waɗannan abubuwan jama'a sai an yi setin mu. Don hayaniya da ake a gari kawai a ji ka ɗib ba ruwanka da shi. Amma ana son a san kai kowaye a taɓo addinin Allah, za a ji bayani. In an ɗauko Qur'ani a ji ka rau, an ɗauko hadisi a ji ka fes, an ɗauko fiqh a ji ku a sahun gaba, in an ɗauko tarihi haka, larabci haka da fannonin shi, duk abin da aka ɗauko na tauhidi a ji ka baka da gefe. To abin da muke so mu yi kenan shine dalilin shimfiɗa da sharan fage na wannan littafin. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa qala ibn al-asir, ibn al-asir ya ce salafal insanu shine man taqaddamahu bil mauti. In aka ce wane ya riga mu, to shine wanda ya gabace ka wajen mutuwa, min aba'ihi wa dhawi qarabatihi, tun daga iyaye da waɗanda suke danginka ne wanda suka gabace ka tuntuni suka rayu, Allah maɗaukin sarki ya kashe su. Walihada summiya sadar al-awwal min at-tabi'in, da wannan ne ake kiran gayyan farko na tabi'ai da cewa as-salafu salih. Haza fil lugha, wannan a yaren larabci kenan. Shi yasa ka ce salafiyya sai mu ce wacce ta lugha ko ta istilahi. An gano wannan da kyau ko? Amma fil istilah, amma ya ka ce salafiyya ko salaf a yaren shari'a, famal maqsudu bis salafus salih, me ake nufi da as-salafus salih? Wa ma manhajuhum, menene manhajin salaf fil aqida, a duniyar aqida? Wa ma abrazu sifati manhajihim, menene mafi bayyanan siffofin manhajin salafiyya? Haza ma sanu'arrifuhu insha Allah. Wannan shine bayanan da za mu zo mu ɗibi dabdala a kai fi durusi taliya, a cikin darasin da ke tafiya, da ke tafi yanzu. Cikin bayanan da za a yi mana kenan yanzu. Wai yanzu duk abin da aka yi a baya sunan shi shimfiɗa da sharan fage, yau ne za a fara. An gane? Yanzu ka riga ka shigo ƙasan, ka san jihohinta, ka fahimci ƙananan hukumomin, ka fahimci gundumomi da unguwannin, yanzu ka gane wannan tsaf. To yanzu abu a nuna maka ina ne wajen gudanar da kasuwanci, ina ne ake gudanar da noma, ina ne ɓangaren kiwo, ina ne makaranta, ina ne asibiti, ina ne hanyoyi, gadoji, da duk za a fayyace maka yanzu komi ka sani. Jama'a kun gane abin da malai yake sai mana ko?
Bari ba ku labarin almara. Na kira labarin da almara ne, amma fa abin ya faru ƙararrayin da ka san ɗazu ka yi azumi in dai rai da lafiya ka yi ta 16, kuma yanzu ka ɗaura niyyar za ka yi na sha nawa a gobe insha Allah. Babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Abu Abdurrahman, Allah ya gafarta mashi, ya gayyaci babban malami a Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau, ya wa'azi mai taken "Salafiya ita ce mafita". A nan ne malam yake cewa shi dai a Najeriya nan bai san malamin da yake kan wannan manhajin da gaske, yake manhajin da ilimi, ya lissafo komai, ya ce irin malam Mai Kwano ba. Kowa ya san wannan. To bayan rasuwar Malam Albani, fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u kulla shay'in. Sai aka kira Mai Kwano a waya, aka ce yanzu in yana son ya koyi manhaji na salafiya sai ya je ya tambayi ko ya zauna da wani. Shi fa wani ɗin nan da aka kira, inda yau Allah zai turo mala'ika Jibrilu da makullin aljanna, in zai yiwu a bashi, a ce abu ɗaya ake son ka yi, ka rubuta sunanka ko da Turanci ko da Hausan boko ko da Ajami ko da kai ko da menene, in za ka rubuta ko da Zauranci, in ka rubuta za a baka makullin aljannan nan, billahi lazi ba zai iya ba. Mun gano wannan da kyau ku? Wai shi ne zai gaya ma Mai Kwano wai manhaji. Ni na ɗauka ba'a suke yi, wallahi na ɗauka ba'a suke yi. Mai Kwano ya ce ni ne wane da yake jahili ta kowane fuska, dinan wa duniya, shi zai gaya ma manhaji? Kaga yanzu aka ce Mai Kwano bai san manhaji ba, kai tsaye ana cewa Albani bai san, dan shi ne wancan taskiyar. Muna zaune, ni ma sai aka gaya ma aka ce wa ya kamata in je wajen wani don ya gaya man manhaji. Na ce ni ɗin? Ya ce in ce to na kai shekara kusan 30 Albani na koyar da ni manhajin nan. Shi wanda ake cewa in je ya gaya man tun bai balaga ba, ma an haife shi. Na ce yanzu wannan da haka za a addini? Tun daga ranar na ce wallahi ba da ni ba, don ba zai yiwu don neman na cefa ne a buɗe lahira in ga babu rabona a cikin tawagan annabi, wallahi ba zai yiwu ba. Na gaya mu gaskiya, wannan shiriritan nake son ku fita a ciki, ku tsaya ku fahimci wannan abin da za a gaya muku na manhaji. Gara ka mutu da imaninka ko ba ka da kotaro. Mus'ab ibn Umairin ba ku da tarihin shi ne? Mahaifiyar shi ba tajira ba ce? Ba zuba mai kayan zinara yake da kwandage da wane ne na kayan kwalliya na bajare ne na wa irin kwalliyan da ake ma sarauniya haka ake mashi ba? Eh, wai Yarima ne ya ciwo ado ya fito, yana ganin sarauniya sai ya ɓoye adon shi. Duk adon Yarima ya kai adon sarauniya ne? Abin da ya faru fa kenan. Kun gano wannan da kyau? To haka ake Mus'ab, amma ran da ya karɓi kalma, uwan ta ce tarkata mata ina ta ina ta ya bata, ko kuma ya bar addini, ya ce in nake haƙuri, dukiya ko ɗauki abinki. Haka ya ƙare rayuwan shi, aka kashe shi a yaƙin Uhud. Kun sa abin mamaki? Yan rigan da ke jikin shi, in an rufe kai kafa ya bayyana, in an rufe kafa kai sai ya bayyana. Haka annabi ya ce ku rufe shi a haka. Jama'a, gara mu zauna da talauci ba mu da kokobo amma muna cikin izzan addini, da mu zauna da kuɗaɗe a hannunmu na haram amma kuma muna cikin ƙasƙancin addini. Wannan ba zai yiwu ba. Allah muna cikin izza za mu rayu bi iznillah. Kar talauci ya tsorata ka. Annabi ya ce mal faqru akhsha alaikum, ba na ji muku tsoron talauci, ba na ji muku tsoron talauci. Ya ce abin da ma nake ji muku tsoro, an kusa a yalwata muku wajen ƙoƙarin kowa ya dumurmushi nashi, wajen wawa ne za ku watse. Haka annabi ya faɗa. Sai an zo wajen wawa to sannan za a samu matsala. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa jama'a da Allah, kar wanda ya bari ya makara ko da na saƙon guda kafin fara karatun ɓangaren nan daga gobe Inda Malai ce al-maqsudu bis salaf. Me ake ce masalaf? In dan wai a haɗa baki ne a fassara ko da sai mu ce kowa ma ya je ya yi. Yan Zariya muke yi. Kun gano wannan da kyau ko? To amma akwai abin da ake fitarwa na ilimi ne, akwai maka ya manhajin yake. Ka san Malai ce har sai an karantar da kai yadda za ka mu'amalaci wanda yake mukhalifi ne a cikin manhajin ko wani ya abokin karawanka, abokin faɗanka wanda yake yakan manhajin, kai ya kamata ka fuskance shi, duk sai an koya maka wannan. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Jama'a, za mu saurara a nan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.